Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. A wannan cigaban tutorial ɗin, yanzu za mu yi ƙoƙari mu creating ɗin wannan table ɗin, sai mu zo sai mu yi wannan linking ɗin na one to one. So yaya za mu yi haka? Yanzu shine za mu je mu yi creating ɗin wannan contact info ɗin. Za mu ce create table like this mai suna contact info. Don farko mu yi contact info ID, which is int, also primary key and the auto increment like this. Then the next thing is user ID int. So user ID int, then kuma sai mu sanya not null constraint, not null constraint, not null, not null constraint and the unique. So mu sanya mai unique like this, not null constraint and also unique. Then the next thing is phone number. Then I'm going to say phone number like this. Za mu sami varchar, let's say 12 for instance, not null. User must put in it not null and kuma unique ita ma. Then the next thing is address varchar, let's say 50 50 and the not null. But a user, two user can have the same address. We can't put unique on it. Then state varchar h2, let's say 15 name, not null, not null. So now the next thing we are going to do is to create the relationship between the wannan. Yanzu zamu zo mu creating din wannan abin, zamu zo mu wannan relationship din zamu yi da wannan da wannan. Ma'ana user yana da record nan, he should have a record nan, amma user zai samu record ɗaya a nan, record ɗaya a nan, shi sai ya kira shi one to one. So ya zamu cimma haka? Shine zamu ce a yanzu nan da muka yi, madadin mu kulle table ɗin, a'a, sai mu ce foreign key like this, foreign key, sai mu specifying mene foreign key ɗin. Ma'ana wannan user ID ɗin shine foreign key ɗin mu, user ID like this. Sai mu ba da references, reference na reference ɗin table ɗin da muke linking nan. Wannan shi zai mana linking. Wannan yana ɗaukar cewa wannan user ID ɗin shine foreign key ɗin mu a nan. Dan reference kuma to which table, sai mu sanya a sunan table ɗin shine users, sai mu yi haka, sai mu sanya me, sai mu sanya user ID a can da ke gare mu, sai mu kulle table ɗin kamar haka. Ma'ana bari in ƙara yin bayani. A wannan table ɗin da kuke gani kuma muna da user ID. To wannan user ID ɗin nan da muka sanya shine references na wannan foreign key ɗin, ma'ana muna linking wannan. Kuma user ID na ku gani foreign key na nan ne wannan. To ma'ana wannan foreign key ɗin shine wannan, wannan reference ɗin kuma shine wannan nan sama. To ga nan yanzu mun yi linking wannan table ɗin to wannan table ɗin. Shi mun yi linking wannan shine foreign key. Dama na ce muku wancan shi primary key is a unique identifier, shi kuma wannan it links the relationship between the tables. So yanzu kun ga na yi creating. Idan nan ce yanzu, idan na ce ma MySQL describe sunan table ɗin shine contact info like this. So ku duba ku gani.
Gashi nan kun gani, ga table ɗinmu nan warin mun yi creating, ga primary key ɗinmu nan, ga foreign key ɗinmu nan na user ID. So yanzu idan za mu yi inserting a cikin wannan table ɗin, to za mu sanya, let's say for in na ce insert into users, sai na haka. So yanzu insert into contact info like this. So me zan fara bukata? Ba na bukatar wannan contact ID din, because shi wannan zai shiga automatically da kanshi. Ina buƙatar user ID. To user ID ɗin nan is integer. So idan na haka, I mean Bature, user ID ɗin Bature ne. So sai phone number, misali zai baka na ce 070 111111, sai na haka. So sai address, maybe na ce address, na ce number 12 Olusegun Obasanjo, for instance. Sai na kulle, sai na je ga gaba address. Ok, address ne yanzu. Sai na ce, for instance, state, sai na ce Katsina like this, sai na kulle. Ok, na yi mistake. Sai na sanya user ID comma phone number comma address comma then state, kulle. Sai values, sai in ce misali 1, I mean Bature. Sai na ce 070, sai 1111, sai na kulle like this, comma, sai address, let's say in ce just number 12 KOS, for instance, shine address ɗin na. Sai comma, sai state, sai in ce, let's say Katsina like this haka. So na gama, yanzu sai in kulle. To kun ga yanzu ga na sanya a cikin contact info ɗin. So yanzu idan na yi haka, na ce select all from contact info, za ku ga ga nan yana references. Wannan contact info na record ɗin ne, a primary key ɗin kowane record ne. Amma abin da ke gwada cewa wannan record ɗin na Bature ne, shi ma na Bature ne, so wannan user ID ɗin, saboda ai Bature a nan sama ID ɗin shi 1 ne. So kuma a nan ID ɗin shi 1 ne. So kun ga a nan ma gashi nan. So wannan record ɗin, it belongs to Bature. Idan na yi ƙoƙari yanzu na ce zan ƙara sa wani, saboda one to one ne, ko yaushe duka samu only one record aka samu. Yanzu idan na yi ƙoƙari zan ƙara sa wani, za ku ce man duplicate entry one for key contact info dot wannan. So kun ga wannan bai taɓa ɗaukar duplicate entry, one to one kenan. Bature na da record a can, to nan ma table ɗin yana da shi. Me zai gwada mana cewa wa'annan guda uku, phone number da address ɗin da state, it belongs to Bature? Zan ga user ID din one ne, kuma Bature a can shi ke da one. So wannan shine one to one relationship. Ina fata an gane. Yanzu kun ga a database design, wannan shi ake cewa database design. Kun ga mun haɗa wa'annan. Yanzu Bature na da record a nan guda ɗaya, kuma record ɗin shi a nan ɗaya ma must be one. That is why we call it one to one relationship. Wannan shine primary key ɗin Bature a can, a nan table ɗin kuma shine a foreign key wannan. To wannan shi muka kawo ƙarshen wannan one to one relationship ɗin. Insha Allah next tutorial kuma za mu ga one to many relationship, insha Allah.